أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى أنوار المعرفة والعلم يا عليم يا حكيم. ‘Yan uwa masu daraja masu bibiyar tashar Markazin Tarbawi al-Islami, fatan alkhairan Allah subhanahu wa ta'ala masu yawa a gare mu, tare da addu'ar Allah ta'ala an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Amin. Bayan wannan ina yi mana sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sannan ina daɗa taya mu murna a cikin alkhairan da muke ciki na kasancewar mu Allah subhanahu wa ta'ala ya arzuta mu da ganin Ramadan. Allah Ubangiji ya sa mu yi abin da yake so ya da shi a ciki. Allah ya sa kuma yanda muka gan shi mu ga ƙarshen shi lafiya cikin yarda Allah da neman kusancin shi. Amin. Godiya ta ƙara tabbata ga Allah makaɗaici wanda ya kuma haɗa mu a wani sabon shiri na mafitar mu. Shirin da yake magana akan tarin alkhairai da fadala wanda shari'ar mu ta musulunci ta kunsa, wanda duk irin bakin mai baki sai dai ya faɗa abin da zai faɗa ya bari. Subhanallah. To, kamar yadda kuka sani, kasancewa muna cikin watan Ramadan, don haka shirinmu na mafitar mu zai ta magana ne akan abin da ya shafi ibadar mu ta Ramadan. To a yau insha Allahu za mu tattauna akan yadda mutum zai zage dantse ya zama cewar ya kwaɗaitu, ya zage dantse, matuƙar zage dantse a me koyi da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Domin koyi da Annabi alaihi salatu wasalam a cikin ibada sharaɗi ne a cikin daga cikin sharaɗai biyu. Sharaɗi biyu ne kawai na karɓar ibada. To sharaɗi ɗaya ne daga cikin sharaɗa biyu na karɓar ibada. Wato duk ibadar da mutum zai yi, wajibi ne ya zama cewar ya yi ta don Allah. Na biyu, ya yi koyi da Annabi alaihi salatu wasalam wurin gabatar da wannan ibada. Don haka tambayoyi guda biyu suna kan kowane aiki da musulmi ya gabatar. Tambayoyin su ne: lima, don wa kai, wa kaif, yaya kai, ma'ana wa ya koya maka. To wajib aiki sai ya samu niyya ikhlasan wa mutaba'atin nabi alaihi salatu wassalam. In ba haka ba, abu mutum ya karɓa abin shi. Allah baya son wannan. Idan mutum ya koyi da Annabi alaihi salatu wassalam amma sai bai yi dan Allah ba, Allah ba zai karɓa ba. Idan mutum ya yi dan Allah bai yi koyi da Annabi alaihi salatu wassalam ba, Allah ba zai karɓa ba. Wajibi sai ya zama khalisan wa sawaban. Wajibi. Allah ka taimake mu, Allah ka taimake mu. A nan fa ake yin ta. Ba Hausa suke cewa ba shiga jirgin ba inda kan zai zauna. Ba yin ibadar ba, sai ta cika wannan sharuɗan guda biyu za a karɓa. Ta. Saboda abin da ya kamata mu fahimta shine koyi da Annabi alaihi salatu wassalam shine yake ɗauke da ma'anar fa gasgata Annabi alaihi salatu wassalam. ‘Yan uwa, mun san cewar musulmi ba zai shiga musulmi ba, wanda zai shiga cikin musulunci sai ya ce me? Ashhadu an la ilaha illallah Wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To kun ga shahadar nan ta Annabi alaihi salatu wasalam, abinda take nufi, duk wanda ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to abinda wannan ta ƙunsa shine me? Ta'atuhu fi ma amara. Wannan shaidan ma'anarta kai masa biyayya a cikin abin da ya umarni. Wa tasdiquhu fi ma akhbara, ka gasgata shi a cikin abin da ya baka labari. Ya ce maka kai kaza, kai. Ya faɗa maka ga shiga shiga shi abin da yake zai faru, ka yadda. Wajtanabu ma naha anhu wa jazar, da nisantar abin da ya hana kuma ya tsawatar. Idan mutum ya ji Annabi alaihi salatu wasallam ya tsawatar akan wani abu, maza ya bar wurin. Idan mutum ya ji Annabi alaihi salatu wasallam ya hana abu, maza ya nisance shi. Kun ji uku? Wa alla yu'badullah illa bima shara'a. Kuma kada a bauta wa Allah, kada ka bauta wa Allah sai da abin da ya shar'anta. Shine ma'anar fa shahadar. Amma mutum kullum sai ya ce ashhadu anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam so me so nawa, amma kuma yana warware waɗannan abubuwa. Ɗaya daga ciki wani baya kawowa. Allah ya tsare. Ta'atuhu fi ma amara, sai mutum ya bi magana ko umarnin wanda ka tabbatar da cewar bara gurbin mutum ne, amma mutum sai ya bar umarnin Annabi alaihi salatu wasallam. So biliyan nawa ana yi, ake ta yi ma. A faɗa wa mutum cewar ga abin da Annabi alaihi salatu wasallam ya ce zai wakana a kabari ko a lahira ko a kaza ko a kaza ko a kaza, sai mutum ya shiru, zuciyarsa tana cikin shakku. Da haka abin da ya tsoratar akan wannan sai kaga mutum ina baya hannuwa. Ai shine alamun mutum bai yadda da hukunci ba ya aikata wannan abin da aka hana shi. Bai yadda da abin da aka faɗa za a yi akan wannan abin da idan ya aikata shi ba, alamun shi shine mutum ya dinga taka shi yana aikata shi. A koda yaushe ina ba da misali, idan har mutum ya san cewa zai fafuro motar shi, ya ga traffic ta tsaye da shi, ya san in dai traffic ta tsaye da shi, to me wasu ta bawa hannu. Idan kuma ya tafi za a yi arangama, komai zai iya faruwa. To mutum ya fafuro motar shi kawai traffic ta tsaye da shi, kawai ya banke su ya tafi. A ya san abin da zai faru, zai yi haka ba zai yi haka ba. Ya ga cewar an ba wancan hannun suna tafiya suna tafiya, haka ya taho kuma ya ta kansu, ko ƙwaya ya sha ba zai ba. Kwanaki na ga wani mahaukaci har da tutar shi ta hauka. Na ji tausayin shi, namiji ne ya saka kayan mata, irin abayar mata ya saka. Cikin Ramadan ɗin nan ne ya saka abayar mata har da tuta, kaya, duka jakunkuna. Maybe shi kuma kawai abin da yake so kenan, ma'ana sifantuwa da mata. Hajjar kan mata mata ce duka. Kawai a bakin titi yana zaune yana harhaɗa kayan shi yana so ya tsallaka. Da ya tashi tsallaka titi ya kai wani lokaci kafin ya tsallaka. Ya riƙe tutar shi, amma da zarar ya ga mota ta taho kawai sai ya baya. Sun ce awo, ashe wato duk haukan mutum ya san me yake yi, to ya tafi mana. Typical mahaukaci da kayan ma da jallabiyar mata komai, abin tausayi kuma ya ba mutum dariya. Amma da ike ya san halaka ce bai tafi ba. To saboda haka mutum yana sane yake yin abubuwansa. Wannan kuma yana kamar nuna rashin gaskata abin da aka faɗa ne. Mutum yana sane ya take abin da ya aikata abin da abin tsoro ne, ba ƙaramin abin tsoro ba a kansa.
Ko a ce subhanallahi ba zai je lahira a tuhume shi da wannan abun ba, wannan abun sai yi tasiri a rayuwarsa ta duniya, amma ko a jikinsa, kuma ya shirin aikata wanda ya fi shi, ya shirin aikata kamar shi, ya shirin ya ta maimaitawa. Mutane suna yi masa dariya. To don haka ‘yan uwa, kun ji fa shine ma'anar shahadatu anna Muhammadar Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu nemi taimakon Allah akan Allah subhanahu wata'ala ya gaskata imanin mu, ya taimake mu, ya mana tsari da shaitan. To idan mutum ya kyautata niyyarsa abin Annabi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, to wannan fa wani irin katafaren gata ne wanda ba shi da misali. Kyautata niyya abin Annabi alaihi salatu wassalam, koyi da shi daki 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 daki, to bari ku ji sakamakon shi. Sakamakon shi shine me? Yana wajabtawa bawa ya sami soyayyar Allah subhanahu wa ta'ala. Wato yana daga cikin ayyukan da suke wajabta ayyukan da Allah subhanahu wa ta'ala yake wa bawa muwafaƙa da su, in dai ya yi su to zai tsira da san Allah subhanahu wa ta'ala. Ma'ana Allah zai so shi sannan zai gafarta masa. A cikin sautin Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa aya ta 31 yace: a'udhu billahi minash shaitani rajim, qul in kuntum tuhibbuna Allah. Yace Annabi alaihi salatu wasallam ya faɗa musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kun kasance kuna son Allah. Wato alamun son Allah abu ɗaya ne tak, bin Annabi alaihi salatu wasallam, saboda shi ya haɗa ka da shi, shi ya haɗa ka da shi, shi kuma ya zo ya nuna maka, ya faɗa maka, ya sanar da kai wane ne mahaliccin naka. Saboda haka har idan dai ka yadda da cewar mahaliccin kan shine Allah subhanahu wataala, to ka bi wanda ya aiko, abin da ya yadda da shi kenan. Yace qul in kuntum tuhibbuna Allah, in kun kasance kuna son Allah, fattabi'uni, ku bi ni. To ku bi ni. Bin Annabi alaihi salatu wasalam shine alama ta farko ta nuna cewar bawa yana son Allah. Sai bayani kuma ya taho, yuhibbukumullahu, Allah zai so ku, wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku. Wato duk mutumin da yake bin Annabi alaihi salatu wassalam da gaskiya, Allah subhanahu wata'ala zai so shi sannan kuma ya gafarta masa. Allah ka taimake mu. To subhanallahi, shirinmu a cikin Ramadan ne. To abinda nake faɗa muku, dukkanin shari'armu, duk abin da ya ƙunshi shari'ar mu mafita ce gare mu. Wato wata fadala ce, wani alkhairi ne, wani karamci ne kawai ga ɗan adam. In ya ce ya shiga uku, shi kaɗai ya shiga uku, bai san shari'a ba. Ba wanda ya shiga uku a cikin wanda suka san shari'a. To Ramadan kuma wato wata senta ne, wani senta ne na yanda dukkanin wanda yake son Annabi alaihi salatu wasalam zai baje kolinsa, ya baje soyayyar a ganta. Wato ga ibada an umarce mu, an wajabta mana, to waye koya mana ita? Annabi alaihi salatu wasalam. Saboda haka in dai mutum yana so, in dai da gaske ne son, to yanzu ne lokacin nuna soyayya, lokacin nuna son na gaske ne ko na bogi ne. Ma'ana sai zama cewar mutum ya binkici, ya san yaya Annabi alaihi salatu wasallam yake rayuwarsa a Ramadan. Sai ka kwaikwaya, sai ka kwaikwaya, ka yi ƙoƙarin kwaikwayar wannan rayuwar tasa. Idan kai haka, alkhairi kan alkhairi. Mun san cewar aiki a cikin Ramadan ninka shi ake, ninka shi ake, saboda lokutan Ramadan ba irin lokutan sauran duniya, sauran kwanakin duniya ba ne. Kwanaki ɗaya, kwanaki kaɗai waɗanda suka fi Ramadan a ranaku su ne 10 Zulhijja, 10 kawai na farkon watan Zulhijja. Amma banda haka kwanakin duniya kafatan ɗinsu kwanakin shekara ba kwanaki irin Ramadan.
Kuma haka dararrukan Ramadan sun fi dararrukan watan kwanakin Zulhijja guda 10. To saboda haka a cikin Ramadan Annabi alaihi salatu wassalam yana buɗe shafin rayuwa. Duk da cewar rayuwarsa gaba ɗaya ta musamman ce, a bar koyi ce, to da Ramadan kuma subhanallahi sai a kuma ijtihadi akan abin da ake yi. Yana daga cikin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wasallama a watan Ramadan shine wato yana yawaita ayyukan ibadu, yana yawaitawa. Dama shi a cikin ibada yake. To idan Ramadan ya zo kuma sai ya ƙara ibadu. Daga cikin ibadun kyauta, kyauta. Wa kana ajwadin nas, kyauta, kyauta, subhanallah. Yana yin kyauta sosai a cikin Ramadan. Yana yawaita sadaka, Allah ka taimake mu. Yana yawaita ihsani, kyautatawa, Allah ka taimake mu. Yana yawaita qira'atul Qur'an, karatun Alqur'ani, Allah ka taimake mu. Yana yawaita yin salloli, salloli bayan sallolin shi, subhanallah. Yana yawaita kuma ambatan Allah bayan yanda Annabi alaihi salatu wasallam yake ambatan Allah. Annabi alaihi salatu wasallam ya kasance anytime, any moment ɗinsa a kwance, a kashin koyaushe yana zaune, zai tashi, zai zauna, duka azkar yake. Amma lokacin Ramadan yana daɗa ninka abu. Sannan a cikin koyarwa sai na itikafi, wanda ya samu dama sai a itikafi. To haka daga cikin koyarwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a lokacin buɗe baki, lokaci ne da sheɗan yake bujiro da abubuwa daban-daban. Wasu sun shagaltu da kasuwanci, wasu sun shagaltu da mai shirya dishes, musamman yanzu da mata suka jarrabu kansu, suka addabi kansu, ciye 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 ciye, abinda kawai za a ji ɗanɗanonsu a harshe ya shiga cikin jiki ya cutar. Shikenan sai ka ji mata ta tafi tana ji cholesterol ya yi yawa, ya danne zuciya, kansa ta faru, wane ne, duka ciye-ciye. Baka san ma'anar abu ba, a'a, daga kaji waccan ta ci, ta saka menene, ta saka a social media, wai wayewa ce, ni ma to sai na dafa, ni ma sai na ci, haka kawai. Musibu, wallahi al'azimu muna cikin tashin hankali al'ummar musulmi, wallahi. Haba, haba, kawai an lalata rayuwa, kawai an zama hauka, kawai an ruɗi, kawai an zama ba manufa, kawai an zama oho kamar wasu 'yan ƙwaya. Haba. To sai mutum ya lura kada ya shagaltu a lokacin buɗe baki. Lallai lallai ya ƙoƙari ya koyi da Annabi alaihi salatu wasalam, cewar Annabi alaihi salatu wasalam yana gaggauta buɗe bakin shi. Da zarar rana ta faɗi zai buɗe baki. Har yake faɗa mana wata magana daga cikin maganganunsa, wato hadisinsa sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yake cewa la yazalu nas bi khair, mutane ba za su gushe ba suna cikin alkhairi, ma ajjalil fitr, matuƙar za su riƙa gaggauta buɗe baki, wato za su dawwama a cikin alkhairi. In dai mutum yana gaggauta buɗe baki zai dawwama a cikin alkhairi. Sannan daga cikin shiryarwa Annabi alaihi salatu wassalam, abin da yake buɗe baki da shi attam, dabino. Dabino yake buɗe baki da shi, kuma ana sai ya zama lubiya dabino. Akwai koyarwarsa wajen cin dabino, ba randomly zai yake ci ba, ko mara ake so mutum ya ci, ko mutum ya ci ɗaya, ko mutum ya ci uku, ko mutum ya ci biyar, haka mara ake son a ci dabino. Idan mutum bai samu ba, Annabi alaihi salatu wasallam ke cewa sai mutum ya buɗe bakin shi da ruwa, shi ma tsarkakakken abu ne. Akwai hikima mai yawa wanda aka yi research akan lafiya game da cin abu Musamman dabino, saboda dabino nau'insa abu ne mai zaƙi. Da haka ake son lubiya, su ne original dabino, ba busasshen nan ba. Original dabino wanda wannan zaƙin akwai tasirantuwarsa a lafiya, saboda mutum ya yi mai tsawon awoyi bai ci komai ba, kamar ya yi irin ya break ɗin fast ɗin shi da wannan, ba ƙaramin tasirantuwa ba ne a cikin lafiya. To bayan ya yi wannan, yana daga cikin koyarwarsa zai yi addu'a. Yana ijtihadi a addu'a, wato addu'a da gaske, ya roƙi abin da yake so, ya roƙi abin da yake so, ya roƙi abin da yake so. Kada mu manta ƴan uwa, kun ga dai halin da muke ciki, mu da ƴaƴanmu abin tausayi. Duniya ta shirmance, subhanallahi, abubuwa dukka mutane suna wasa da rayuwarsu, an ɗauki rayuwa wasa, an ɗauki rayuwa kamar wani film, haka aka ɗauke shi, haka aka ɗauke ta. An ɗauki rayuwa ba gaske ba. Abin da nake tsoro shine idan yaranmu yanzu suka fara rayuwa irin wannan, shi kenan an kashe mu, ba future. Kuma sun ɗauka. Wanda za su haifa kuma su gani, wanda za su haifa su gani, wanda za su shi kenan. An shiriritar da rayuwa. Yanzu kamar misali program ɗin nan da ake yi, wanda ko dai ba zai amfani mutum ba, a ce mutum ya kunna shi for 30 minutes ko for 1 hour, kamar hanyar sanin Allah kenan. Ko a ce mutum ba zai ƙaru da abu guda ɗaya ba, in yi niyya mai kyau zai samu lada. Ko a ce mutum ya san duka, ba zai ƙaru da ko abu guda ɗaya ba, in yi niyya ya tsarkake niyyarsa ga Allah zai samu lada. Ballantana harka ce ta magana akan imani ‘yan uwa. Mutum bai je ba ya koya, ba a zo an koya masa ba, ba shi da shirin ya tashi ya je ya koya, ba wanda zai zo ya taso ya zo ya koya masa. In ba imani mutum bai isa ya je lahira lafiya ba, billahi azim. Tun daga lokacin karɓar rai, wallahi azim za a yi baran-baran da shi ya san matsayin shi. Ba maganar wai wasa ba ne maganar imani. Wallahi azim. Ba maganar wasa ba ne. Ko a ce mutum ba shi da imani a duniya, mawuyacin halin da zai shiga ba ƙaramin musiba ba ce. Ina kwatance da cewar kamar kifi ne a fito da shi daga cikin ruwa, a ajiye shi a dandaryar ƙasa. Mu halarto mu hango mawuyacin halin da zai samu kansa kafin ransa ya tafi. Saboda ruwa da yake rayuwa da shi, tamkar a ce shi kuma mutum imani ne zai yi rayuwa a cikinsa. Matsayin ruwa a wurin kifi shi ne kamar misali matsayin imani a wurin mutum. To mutumin da baya, wallahi, da haka duk wuyar da mutum yake sha a cikin rayuwar nan ya binciki kansa. Wuyar masu imani daban ce. Wuyar masu imani daban ce. Wuyar waɗanda ba su da imani ko ba su san ma menene imanin ba daban ce. Wuya kala-kala ce. Ba wai a ce gaba ɗaya ba duka ba kuɗi, babu abinci, ba wannan ba ne, ba wannan ba ne. Wallahi wani ko zai kwana ya yini lami lafiya yana cikin nishaɗinsa wallahi. Lami lafiya baya firgita. Ba wannan ba ne. Wuyar masu imani daban, wuyar waɗanda ba su da imani daban. Haka kuma wannan alak a duniya, amma rahmar Allah subhanahu wa ta'ala za ta bi, ta baibaye duka bayi. Ita ce ya sa muke ganin cewar ko mutum yana da imani, ko mutum ba shi da imani yakan iya rayuwa a duniya. Sai dai kawai ya danganta da irin walwalar zuciyarsa. Amma a lahira, Allah ya riga ya faɗa mana, ya sanar da mu sunayensa da siffofinsa, yanda yake Ar-Rahim ne. Wato a lahira waɗanda zai ji ƙai kaɗai wanda suke da imani. Amma a duniya fa Ar-Rahman ne, Ar-Rahman Ar-Rahim zai ji ƙan dukkanin bayinsa saboda shi ya kawo su duniya. Sannan a sunansa Ar-Rahim ma'anarsa zai kuma yi wata kulawa Keɓantacciya game da kuma bayinsa muminai. Muminai ne suke mai samun riba ta Allah subhanahu wata'ala, wato ribar rahamar Allah a duniya da lahira. Da haka maganar imani ce fa, amma mutum ba zai iya ne ba, ba zai iya tsayawa ya saurara ba. Amma ku yi mamaki, ya ce a'a, data ta yi tsada, kaza kaza kaza. Ku yi mamaki, mutum zai iya awa 1, awa 2 a 24 hours ɗin shi, zai iya ware awa 10 yana using phone ɗin shi, social media, yana shiga intanet, yana kallon abubuwa. Idan mata ne, mafi yawan abubuwansu girki, girki, har tsoron abin nan nake yi. Ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma wallahi yawancin girkin kana sa shi a harshen ka ba daɗi. Haka nake faɗa wata, nake mata warning, nake cewa da kin iya girki, tun da kika faɗa cikin wannan tarkon na rashin sanin manufar rayuwa, kalle-kalle, komai komai maganan girki, downloading girki, group ɗin girki, me wannan girki ne? Ce tun da kika fara wannan kike koyan fake abubuwa, kawai a nuna maka yadda ake yi, pa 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 pa, ka ci ka irin shi. Tun da kika fara wannan ce kika girki ba daɗi. Kai wasting time ɗinka, wasting ɗin money ɗinka, wasting komai tunaninka. Girkin me? Girkin me? Ai da haka tarbiyya Allah ya wajabta ta akan iyaye. Yarinya tun tana gidansu za a tarbiyyanta ita ta iya girki. Wani snacks, menene snacks, wane ne abin da ƙarshe abin da zai jawo wa mutum cuta. In ma za a ci shi kadaran kadaham, kadaran kadaham, amma fitina, fitina. Wani gayo abin takaici, abin takaici, ba za a riƙa jin abinci cikin lafiya ba. In ma abinci cikin lafiya ake ci da sauƙi, ga almubazzaranci, ga almubazzaranci, ga fitina. Ka yi abinci ka ɗoro shi a duniya, wani ba shi da hanyar da zai iya ci irin wannan abincin, ka ta mishi da hankali. To kun ga dai halin da muke ciki. Addu'a, addu'a, addu'a. Allah, Allah ka taimake mu da shirya da mu da 'ya'yanmu da zuri'anmu ya rabbal alamin. Allah ka taimake mu, ai ta yi, ai ta yi addu'o'i. Allah ka tsirar da mu fitina. Zungurar shedan ce da tunzurar shedan. Allah ka tsirar da mu sharrin shedan. Mutum ya ta addu'a. Annabi alaihi sallam yana ijtihadi a addu'a lokacin da zai sha ruwa. To bayan wannan, yana daga koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam yana shan azumi idan zai tafiya. Wannan sunna ce. Sunna ce. Kuma sannan daga cikin sunnar tasa baya tantance tafiya mai nisa da marar nisa. Kun san a ƙa'ida malamai suka ce in dai tafiya sunanta tafiya, to za a yi mata ƙasaru, za a sha mata azumi idan da Ramadan ne. Ba wai sai kamar ka tafi daga wannan, a'a, in dai sunanta tafiya. Kun san kamar unguwa daban, kamar in ce zan je unguwa daban ne, zan yi tafiya daban ne. Kun fahimta? Kowa ya san wannan. Kamar yanzu mutum ya fito daga gida ya ce zan je unguwa, ya san cewa maybe unguyoyi ne around abu wuraren su zai je. But in mutum ya ce zai yi tafiya, ya san cewar nesa ne da unguyoyinsu. To don haka baya ƙayyade wa tafiya cewa ma'ana nisanta ko a'a, kawai tafiya. In dai tafiya ce, to za a yi ƙasaru, sannan kuma za a sha azumi. Muhammad bin Ka'ab, Allah Ubangiji yadda da dukkanin sahabban Annabi ma alaihi salatu wassalam, Allah Ubangiji ya saka wa tabi'ai da alkhairi, dukkan wanda ya fi su da wanda ya bi shari'a Annabi alaihi salatu ila yawmil qiyama. Sai ke cewa ataitu Anas bin Malik radiyallahu anhu. Yace ya zo gurin Sayyidina Anas bin Malik. Kusa Sayyidina Anas babban sahabi ne na Annabi alaihi salatu wassalam, kuma khadimin sa ne for years suna tare. Ya san Annabi alaihi salatu wassalam. Yace ya zo wurin shi da Ramadan. Yace a lokacin yayi nufin tafiya. An haɗa masa dukkanin, ya haɗa dukkanin kayan tafiyar shi, ya saka kayan ma tafiya.
Su suna saka kayan da suke tafiya da shi. Bayan ya gama komai, an haɗa masa komai, abin hawa da komai ya gama haɗa shi, ya ce sai ya ce a kawo mishi abinci. Da Ramadan ne, ya ce a kawo mishi abinci. Ya zauna ya ci abincin shi. Allah ya saka wa sahabban Annabi mu alaihi salatu wasallam da alkhairi. Wato yanda suke son Annabi alaihi salatu wasallam, suke koyi da shi, suke bin sa daki daki daki. Wa ya fi sahabi son ai azumi? Amma ya yi wannan ne saboda me? Ya mori, ya ci garaɓasa, ya samu albarkar bin sunnar Annabi alaihi salatu wasallam. Da Muhammad bin Ka'ab ya ga haka, abu kalma ɗaya ya faɗa masa abin da zai burge mai sauraro. Kalma ɗaya kawai ya faɗa masa, ya ce faƙultu lahu, sai na ce masa sunna. Kawai kalmar da ya faɗa masa kenan, ma'ana sunna ne yin haka? Kawai kalma ɗaya, sunna. Sai na Anas ma ya faɗa masa kalma ɗaya ta amsa, ya ce sunna, khalas. Ku duba ku ga yadda sahabban Annabi alaihi salatu wasallam suke. Wato tun da ya ga Sayyidina Anas yi wannan abu ɗaya zai tambaya ya ce daga Annabi alaihi salatu wasallam ne, shi ya koya masa? Shi ma sai ya faɗa mishi kalma ɗaya, ya ce eh, shi ya koya masa. Ya ce sunna, shi ma ya ce masa sunna, khalas. Daga cikin shiryarwarsa Annabi alaihi salatu wasalam, daga cikin koyarwarsa, wato yana yin ashwaki lokacin da yake azumi. Sai mu yi ƙoƙari, Allah kai mana tsari da shi ɗan ka taimake mu. Bayan wannan kuma idan lokacin zafi ne ko kuma ƙishirwa, shi mutum ne ‘yan uwa, saboda haka yana zuba ruwa a kan shi. Idan kamar lokacin ƙishirwa ta wannan ko tsananin zafi, yana zuba ruwa a kan shi. Saboda haka idan ɗaya daga cikin mu shi ma ya ji ko ƙishirwa ko kuma zafin rana, zai iya zuba ruwa a kan shi. Idan zai zuba, ya zuba da niyyar sunnar Annabi alaihi sallam ya bi. Daga cikin koyarwa Annabi alaihi salatu wassalam, baya barin qiyamul layl a lokacin yana gida ne ko tafiya yayi. Wato ko da tafiya yayi, idan ya sha azumi to baya bari, saboda kun san yawanci tafiye-tafiye, musamman yaƙuƙuka a cikin watan Ramadan yawanci suka faffaru lokutan azumi. To baya barin qiyamul layl shi. Rawatib idan yayi tafiya yana barin su, amma qiyamul layl baya barin su, yana gida ko yana tafiya, ko a tafiya, halin tafiya ne. Sai kuma daga cikin yanda Annabi alaihi sallam ya kasance, idan bacci kaman ya irin ya kwashe shi ko kuma cuta, to Annabi alaihi salatu wasalam wannan ƙiyamun lailin yana rama ta da rana. Kun ga ƙiyamun lailin shi da daddare yana yin ta wuturi. Kun ga 11 wuturi ne, 1 wuturi ne, 3 wuturi ne, 5 wuturi ne, 7 wuturi ne, ko 11 wuturi ne. To idan zai yi su da rana sai ya yi su 12, ba wuturi ba. Sai su raka'a biyu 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 guda shida kenan, sai raka'a 12. Haka yake yi, haka shiryawarsa take, haka daga cikin abin da ya koyar da mu haka yake yi shi ma. To daga cikin koyarwarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, idan ya farka daga bacci zai tashi ya qiyamul layl, zai sallar dare, farkon abin da yake farawa da shi ashwaki. Kenan farko yana farkawa sai ya fara goge bakinsa da ashwaki, sai ya ambaci Allah. Kun san akwai addu'ar da ake yi in farka daga bacci. Bayan ya ambaci Allah sannan sai ya alwala. Bayan ya yi alwala, idan zai fara sallar dare, kamar yadda na faɗa a baya, wato sai ya yi wani abu mai ƙawatarwa, sai ya raka'a biyu, wato zai refreshing, sai ya raka'a biyu hafifatain, raka'a biyu marasa tsaho. To idan da za a bincike su rashin tsawonsu, ina jin shi ne daidai da sallar mu raka'a nawa na tarawih. Subhanallah. Saboda shi sallar Annabi alaihi salatu wasallam mai tsawo ce.
To saboda haka sai ya sallah raka'a biyu khafifatain kafin ya fara kenan. Muslim ya rawaito haka, na Aisha ta ce radiyallahu anha ita ta kawo hadisi. To sallar Annabi alaihi salatu wassalam wato nau'i kala uku ce, kamar yadda Ibn al-Qayyim Allah ya masa rahama yake faɗa. Na farko, Annabi alaihi salatu wassalam yana sallah a tsaye. Mafi yawan sallar Annabi alaihi salatu wassalam a tsaye yake. Wato duk karatun nan, duk tsayuwan nan, duk irin izuzzukan da zai karanta a tsaye zai gama sallarsa gaba ɗaya 13, 11 nan. Wannan shine aksar sallarsa, mafi yawan sallarsa a tsaye ke. To sannan bayan wannan nau'in, yana daga cikin koyarwarsa yana yin sallah a zaune, ya ruku'i a zaune, ya sallah, ya karatunsa a zaune, duka sallah ya yi ta a zaune. Amma wannan an ce lokacin da girma ya fara kama shi zai yi sallar shi a wannan. Saboda haka in sallar nafila mutum ya yi shi a zaune ba komai. Yana daga cikin koyarwa Annabi alaihi salatu wasallam, mutum zai iya sallah a zaune, sai ya sallar shi a zaune gaba ɗaya ya ida. Nau'i na ƙarshe na ukun shine yana yin sallah a zaune, wato ya fara yin sallah a zaune. Fa idza baqiya yasir min alqira'a, idan ya zama cewar saura kaɗan ya kammala karatun da yake yi a tsayuwar da ya a zaman da yi na karatun sallar shi, to sai ya tashi. Idan ya tashi, idan ya ƙarasa sai ya ruku'i, yana tsaye sai ya ruku'i. To kun ga kenan duk wanda mutum ya ɗauka sunna ce ta Annabi alaihi salatu wassalam, amma mu sani aksar yanda yake yi a tsaye, kuma da ran mutum da lafiyarsa da ƙuruciyarsa, ai gwanda ya bautata wa Allah, ya bautata wa Allah subhanallahi, ya nuna wa Allah godiya da ƙarfin da Allah subhanahu wa ta'ala da lafiyar da ya bashi, kamar yadda Annabi alaihi salatu wasalam mafi aksar ɗin sallarsa a tsaye ce, shi dai da lokacin da girma ya zo. To idan kuma mutum cewar girma ya zo masa, yi rauni ko kuma wani mai wata lalura haka, to sai ya zaɓa duka wanda ya yi sunna. Zai iya a zaune, zai fara a zaune, idan ya zama saura kaɗan ya kammala karatu ya tashi ya ruku'i yayi. Wannan abin da dai ake so mutum ya zama yana da alaƙa da mahaliccinsa, alaƙa ta gaskiya wadda ba ta yankewa. Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Wallahu ta'ala a'lam wa nisbatul ilmi ilayhi aslam, wala hawla wala quwwata illa billah. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.